Masu kallon mu, barkamu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, shirin da ke zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Farfajiyar Mata. Shirin Farfajiyar Mata shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi maza da mata, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, wato bi ma'ana yanda za a yi amfani da waɗanda suke magunguna ne na ƙarin ni'ima, na maganin sanyi, na abubuwa makamantan irin waɗannan, waɗanda kuma ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai su ƙara inganta ta. Ba a je a samu abubuwa wanda za a yi ta cuce-cucen su ba har su zo su samar da matsala, a je a ƙare da likitan gane, a zo a yi ta fama. Wa'yansu ma wa'yannan abubuwan da ake shi yake causing ɗin, yake haifar da ciwukan da ake ta fama da su, mata suke fama da su, wato ciwon sanyi, a ce ciwon sanyi ya kama ya ƙi magani, mai farin ruwa, mai waye, gashi nan mai bushewa, mai waye, duk irin waɗannan abubuwan ne suke janyewa. Abubuwa ne baki san da yanda aka haɗa su ba, an ce ki je kawai ki tusa shi a wajen da ba shan iska ba, ki je kuma kin je kin kama. So shi yasa muke faɗar abubuwa waɗanda suke sadidan ne, waɗanda ke zaki haɗa su da kanki, kin san yadda kika haɗa su, kuma zaki yi amfani da su kuma a cikin kuɗi ƙalilan, ba wancan da za a tsula miki kuɗi ba, ke zaki haɗa da kanki ki yi amfani da kayanki. Za mu yi magana akan abin da ya shafi shi ma irin wani, shi ma wani sinadari da zai ƙara miki. Wannan maza da mata duka za su iya shan sa, za su iya shan sa gabaki ɗaya. Komai zanzane, duk wanda yake da wata matsala ta rauni, ta waye, ta saurin kawowa, ta waye, duk irin matsaloli irin waɗannan, to insha Allahu aka dubi shan wannan, za kuma a murmure, a ƙiba, a murmure, kuma za a samu biyan buƙata na abin da ake so. Amma kafin mu kai ga wannan bayanin, idan yau ka taɓa shiga cikin channel ɗinmu na Farfajiyar Mata, da Allah a daure a shiga a mana subscribing, a mana like, a mana share, a mana comment, domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. So abubuwan da zaki buƙata domin wannan haɗi na musamman, ɗan uwa, wannan haɗi ne na musamman, masu aure mata da maza duka kowa zai iya amfani da shi banda marasa aure. So za ku sami abin da ya shafi ayaba, wadda ake ce mata dai ayaba dai da aka sani ayaba. Za ki samu ayaba, ki dan same ta kamar da ɗan yawa haka, irin kamar guda ko guda 10 haka ko 12 haka. Sai ki same ta a ɓare ta. In aka ɓare ta, sai ki zuba ta a cikin blender. In kika zuba ta a cikin blender, so sai ki markaɗe ta. Idan da kwakwa shi ma a samu kwakwan, aka samu kwakwa sai a kankare bayan kwakwar haka. Kai in an siyo guda ma, idan da ruwan kwakwa shi ma ana buƙatar shi. Ki taho da ruwan kwakwa. Mai gida za ka iya siyowa, a siyo kwakwa a ɓare ta, a sako maka ita a leda da ruwanta, a zo a juya ruwan, ajiye shi a gefe guda. Ita ma wannan kwakwan a ɓamɓare bayan ta, sai a yayyanka ta, a gutsura ta, a saka a cikin wannan blender. Aka saka a cikin blender nan, to sai a markaɗe su. Idan aka markaɗe su, shikenan suka markaɗu, za a ɗan zuba ruwa kaɗan a ciki domin ta ji daɗin markaɗuwa. Aka gama, sai ki samu mazubin ki ki juye. Aka samu mazubi aka juye, sai kuma ki samu madaranki, ko ta ruwa ko ta gari, sai a dama ta. In gari ce, in ta ruwa ce a zuba a tsiyaya, a juya, a juya, a juya. In aka juya ta shikenan, sai ki ɗan ajiye a ɗan firij ya ɗan yi sanyi. So a dinga shan kamar ɗan kofi guda haka, ki sha kofi guda, shi ma ya sha kofi guda. To lafiya lau, ciki lafiya, baka lafiya. Duk waɗansu matsaloli da ake na kunji-kunji, na rashin ni'ima, na waye, na wacece, kunji kunji, rashin kuzari, rashin waye, duk waɗannan insha Allahu aka jure shan sa an yi maganin sa, kuma za a yi burbur a zama so lamfi insha Allahu. Kafin mu sallama da ku, da Allah a daure a shiga a mana subscribe, a mana like, a mana share, a mana comment, domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kuma a saurari shirye-shiryenmu na baya, akwai abubuwa muhimmai waɗanda muka tattauna da magunguna sadidan da abubuwa waɗanda za su ƙara amfanarwa ga 'yan uwa mata da maza. A saurari shirye-shiryenmu na baya. Kuma kada a manta, idan aka yi subscribing sau ɗaya, kada mutum ya ce zai sake, in yi na farko ne zai sauka. Kuma dai har yanzu 'yan uwa maza sun fi yawan kallon wannan channel taku, gashi kuma channel ɗin ta mata da maza ne gabaki ɗaya. To ya kamata dai a dage kuma a daina kalla ana wucewa, a dinga yin subscribing, ana liking, ana share, ana comment. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata, mu kasance da ku a cikin shiri na gaba.